Sunan marayu, muna musu ɗinkin sallah da ɗan abin da ba a rasa ba. Don Allah iyayena mata, don Allah ina neman alfarma, a daina kawo mana 'ya'yan da suna da iyayensu ku sa mu yi musu kaya alhali ubansu yana raye. Kun gani ni da nake karatun nan, ni ma ina da 'ya'yana birjik. Wallahi kayan da muke ɗinka marayun nan, in na ba wa 'ya'yana wallahi suna so, amma wallahi ba na sa su a ciki saboda su ba marayu ba ne. Ni zan je in nemo kuɗi na in ɗinka musu, amma da zan sa yarana a ciki za su ji daɗi su murna, babanmu ya ɗinka mana. Amma daidai ne mu zo za mu yi wa marayu ɗinki, ki zo ki ɗauko ɗanki da ubansa a raye ki sa mana shi? Bara mun kakkama mun ciccire. To bana ma ina ja muku kunne, kuma duk wacce ta ba da sunan yaro ko yarinya, maƙociyarta ta san cewa yaron nan da ubansa, dan Allah a kawo mana rahoto. Ba gulma ba ne, ki bari an tashi ki zo ki ce malam sunan wance cire da ubanta. Mu nan duk marayu ne, ba da uwa ba da uba, dukkan mu marayu ne nan. Amma mu taimaki yaran nan ƙanana, mu agaza musu. Kun gane karatun nan? An yi alkawari za a kiyaye. Sannan abu na biyu, na fi son a bani sunan 'ya'yan marayu na ɗalibai na da suke zuwa karatun nan. Yanzu misali, muna tare da ku shekaru kuna zuwa, daidai ne wata sai ta je ta ɗauko sunan wani a can, wata kuma ga uwar a nan tana nan a hana ta, a yi wa wasu a can wanda ko karatun ba sa zuwa. Sai mun sallami yaran marayun ɗalibanmu nan, duk marayun marayu ne mun yadda, amma muka sallami namu na nan masu zuwa karatunmu nan, to sai mu tsallaka waje idan muna buƙata. Yanzu da yawan ku ga kunan, miji ya mutu shekara 7 ba aure, miji ya mutu shekara 4 ba aure, miji ya mutu bara ba aure. To irin ku muke so, tunda muna tare da ku, da ku muke karatun nan, ku kawo 'ya'yanku mu rubuta mu musu ɗinki, mu yaye muku damuwa, kuma ku ji farin ciki. Amma aji a ɗauko mana wani suna can, wani ma wataƙila uban ma mawadaci ne ya bar masa wajen miliyan 50, a zo a jefa mana shi a nan. In ga wannan ai maraya ne mai ci da mai uba. Da haka ɗalibanmu masu zuwa karatu nan da ku nake, na ce a bada suna, a bada sunan nan, ba a gayyato mana wasu ma daga wani guri ba. Akwai wanda muke na ƙauyuka muna kaiwa, wannan daban. Kun fahimce ni? Ni ma yanzu a Kano ina da marayu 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 da yawa, muna ba su taimako. Amma kin ga ba zan ɗebo marayunmu na Kano in kawo nan in ce a yi musu ɗinki a nan ba. Allah sa kun gane. To yau abin da za mu fara, za mu karɓi sunan marayu yara mata. Za mu fara da mata saboda daman karatun na mata ne, ba na nuna son kai ba ne. Amma za mu karɓi yara marayu 'yan mata, kuma mun fi son ƙanana, ba budurwa zabgegiya ba mai abin nan ba. In an samu yara mun fi so, in ma da 'yan matan za mu duba mu ga shekarunki wanda aka mutu aka bar musu. Kuma da Allah idan gida akwai marayu 5, to ai haƙuri a bamu ɗaya biyu, sauran kuma baɗi ma musu. Amma ki zo a gidanki akwai marayu 7, ki ba mu list ɗinsu duka, za su cinye yadin gaba ɗaya. A ɗan rarraba kowa ya samu ko. To ina buƙatar marayu mata za mu karɓa yau. Ga Abdu yana nan zai karɓi list, za a yi layi ne. Yanzu mun daina yin abu hayya hayya kawai. In an tashi a karatu masu marayun sai su tsaya sai su bi layi. Zai zo da biro takarda yana ɗaukan suna da sunan unguwa, kuma duk ya haddace yaran nan duka ya san su. In ma kika je kika sako wani sunan da ba haka ba za a gane. Abu na biyu, wacce duk ta san mun mata ɗinki shekarun baya da suka wuce, shekara 3 shekara 4, tana da fom, to ba da ita muke ba. Wanda ba su da fom.
Wanda tana da fom kan ai muna da sunanta ko? Ba sai ta sake ba da suna ba ai. Da haka duk mareni yadda ta san tana da fom ɗinta kuma bara an mata ɗinki, to yanzu ba da ita muke ba. Yanzu muna son wanda ba su da fom saboda mu ƙara faɗaɗawa. Wancan suna da shi, wannan ba su da shi, amma mu zo mu yi ta karɓan suna ana maimaita mana, to shine ba masu. Da haka in kin san yarki tana da fom, mun cike sunanta, mun karɓa, mun bata bara, to kar ki tsaya, ki tafi gida. Za mu zo mu kira masu fom ɗin mu tabbatar suna gari ko ba sa nan, don akwai wadda ba sa nan, wasu sun tafi makaranta, wasu kuma kaza da sauransu. Za mu sake sabon kiran suna na masu fom, wanda yana nan tana nan, sai mu jagut, eh tana nan. Kun gane bayani na? To shine abin da za a yi yau in Allah ya soya daga shi. Allah ya taimake ku, ba zafin rana sosai. Allah ya ba mu dacewa. Wannan baiwar Allah ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wai yara ne suka zo gida, ku ji wannan fatawar. Yara ne suka shigo gida dab da magariba, suka kama mama an sha ruwa, mama an sha ruwa. Ashe yara kam tsokala suke yi. Kai, wannan yara ba su da kirki wallahi. Dab da magariba suka taho da gudu, an sha ruwa, an sha ruwa. Shikenan ta ce sai mu kuma muka sha. Bayan mun sha, ashe ba a sha ba. To yanzu malam, a wani matsayi azumin namu yake? Kun sha ruwa kun more hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai ramuwar azumi ƙwaya ɗaɗɗaya a kanku. Eh, za ku rama ɗaiɗai. Nan gaba kya sake karɓar riwayar yaro baki ji kiran sallah ba. Allah ya sauke. Yaran nan na zamani ba su da kirki wallahi. Kun gan su can, ga su can a waje, kun gan su can ko? Su ne. Yaro ya zo yana gara taya, shi ba bai yi azumin ba. Mama an sha, mama an sha, ki je ke kuma nan a kame kike, ki je ki sha ruwa. Ki nemi masallaci ki ji kiran sallah, ko babu wuta ki tura ki sa a bincika, kuma akwai agogo ai, ana iya gane ƙarfe kaza ake shan ruwa. Ina fata ana fahimta. A zamanin sahabbai ya faru, wasu suna tsammanin rana ta faɗi, sai suka ga yamma duhu, ashe hadiri ne da gajimare. Suka sha ruwa, bayan sun gama shan ruwa can sai ga rana ta ce to gani na bullo. Sai ta dawo. Malamai suka ce, malaman fiqh suka ce za a rama azumi ɗaiɗai, ba kafara akai ba, ba za a yi kafara ba. Dan da mutum da gangan ya sha kan mutum, kin ga ai kafara ta kama shi. Allah gyara mana halin mu. Nan gaba yaran nan da Allah a rinka kula da su. Haka lokacin sahur shi ma a rinka kula, a rinka kiyayewa. Kar ki zo ki ta cin dumame lokacin yara sun fara ma tafiya makarantar firamare. To ai gaskiya ne, musamman inda wuta a gida. Kin san inda wuta ba a gane cewa lokaci yayi, saboda hasken wutan yake ɗaukan hankalin mutane. To shi ma a san yaushe ake daina kiran sallah ko yaushe ake tada sallah. Allah gane da mu. Wannan ta ce, malam, ina da tambaya kamar haka. Tambaya na shine, ta ce mijina ya ce in ya sake dawowa ya samu yara a cikin gidansa, in ya dawo ya samu yara a cikin gidansa, ta ce ya ce a bakacin aure na. Ta ce malam, sai gashi kuma ya dawo ya kuma same su, sai ya ce to tattara ki tafi gidanku. Ta ce sai na je, wai sai daga baya ya zo ya ce in koma, wai barazana yake mun. To malam, yaya matsayin auren yake? Yanzu kin ga hali irin naku na mata, wato ku kam da ba dan kun girma ba za a muku bulala ba, ya kamata wannan mata a dan zane ta da tsumagiya. Yanzu saboda Allah, mijinki ya kafa miki doka, kar ya yadda ya ga yara suna masa wasa a gida. Wataƙila yaran makota ne masu barna, masu ta'adi. Ya ce in ya zo ya tarar da yaran nan a maimakon aurenta, kin ga fa ba ta yi maganar laifin da ta yi ba. Ita yanzu magana take wai ya auren tunda ya ce ta dawo, ta yadda kuma ta tafi gidan. Abin da ya ce miki a maimakon aurenki sai ki bari.
Sai ki ce kai ku tafi, kada zaman ku ya kashe min aure. Wallahi ko 'ya'yansa ne kuwa. Ki ce maza maza ku koma, in ya zo ya gan ku zai sake ni. Ta yanzu ga cikin bar yaran sun kashe miki aure. Ku gyara. Kuma halin ku ku mata, na sha faɗa a karatu ina cewa wanda bai san halin mace ba za ta koya masa hankali. Ku ɗin nan ga kunan kuna da wahalan sha'ani wallahi. Wato bincike ya tabbatar mana duk lokacin da namiji zai rinka tsoratar da matarsa wai in kin yi kaza a maimakon aurenki, to wallahi sai ta yi abin. Ka ji ko? Ba kwa iya dainawa, ba za ku iya bari ba. Wata fa mace wai dan an ce in ta yi a maimakon aurenta wallahi ba ta, sai ta ce to me an yi din? Ni wai aljanu ne da ku ko me ne kam? Eh? Lafiya kalau, shedanci ne kawai. Allah ya gyara ku. Na sha amsa fatawowi, malam na ce mata in ta kaza a maimakon aurenta, kuma ta je ta yi. Karki yadda ki fita, in kin fita a maimakon aurenki. Wallahi yana fita ta haɗa takalmanta ita ma ta fita. Ya dawo, yanzu sai da kika fitan ko to shikenan za ki gani. A barazanar banza, ka ce a maimakon auren kuma ka ce Da kansa ya tabbatar ya ce har zuciyata ina nufin da kika yi wannan abun aurenmu ya mutu. In dai ya faɗi wannan to ya zama saki. In ko ya ce in kika yadda kina sake ganin ki a gidan yarki a maimakon aurenki, in kika bari na zo na ga wannan a gidan nan a maimakon aurenki, a'a ba saki ba ne. Haka kuma waɗannan kalmomin, duk wanda ya ce wa matarsa tashi ki fita ki bar min gidana, ba ruwana da ke, shi ma ba saki ba ne. Wanda ya ce ki je ki nemi mijin aure ba ni ba, shi ma ba saki ba ne. Wanda ya ce wa matarsa ba ni ba ke, ke ba matata ba ce, shi ma ba saki ba ne. Duk barazana ce maza suke faɗa. Kin san me ya saki kai tsaye? Ni wani, ba zan ce ni ba, sai dai in ce shi. Yawwa, ya ce shi wani, a yau mutum ya zo ya kashe aurensa yanzu yanzu a garin nan, ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Shi wane wane ya sake matarsa. Kin ga ya faɗa cewa ya sake ta, wannan baya buƙatan tawili. Ina fatan kuna fahimta. Shi sakin aure ana so sai ka faɗi wa kake nufi. Yanzu misali ana samun matsala, wani yana da matarsa Hauwa, kai ba zan faɗa ba sunan iyalina Hauwa, ba zan faɗa Hauwa ba. Wace zan faɗa ne? Ni Dudu zan ce ne ko Kande ne ko wa zan ce ne? Yana a ba zan ce Amina ba, a'a. Yana da mata guda biyu, wancan sunanta Dudu, waccar ma sunanta Dudu. Allah ya taimake shi ya auro Dudu guda biyu. Sai ɗaya daga cikin Dudun sai ta ɓata masa rai, ransa ya ɓaci, ya ce Dudu. Sai mai ladabin da biyayyan sai ta zo ta ce na'am, sai ce na sake ki. To sai da ya leƙa ya ga tana kuka, sai ga ashe ba ita bace, wacce shaidaniya tana ɗakin ta bata fito ba. To yanzu wannan sakin ya saku? A'a, ai ba ita yake nufi ba. To haka duk wanda ya ce wa matarsa ba ni ba ke, tashi ki bani guri, ki tattara kayanki ki bar gidan nan, in ba yana nufin saki ne a cikin zuciyarsa ba, to wannan ba saki ba ne. Kun fahimce ni? Duka wannan fa don a kare muku aurenku, don a kare muku aurenku, amma ba kwa ganewa. Ya rabu da ni yau sati 3 baya mun magana, aure na ya mutu. A auren ki bai mutu ba, ko shekara yayi baya kula ki, aure yana nan daram da gam. Azaba kurin yake miki, gashi yake miki irin na masara, a gasa ta nan in ta gasu a juya a daɗa gada gasawa, haka maza suke muku. Allah gyara. Da haka wannan mata da mijinta ya ce mata ta tafi gidansu, in ya so ya zo ya sake ganin wasu a gidan nan a maimakon aurenta, aurenta bai mutu ba, ki tattara kayanki yau 5 ga watan Ramadana ki dawo yau bayan isha'i. Ƙwarai kuwa, ai matarsa ce, da wannan azumin kyaje ki ta zama a gida ba miji, ki tattara ki koma. Kuma mijin naki ya fi ki gaskiya, sai dai shi kuma ki turo min shi in gyara miki shi, in masa kwaskwarima, don ya daina zuwa yana miki wannan barazana yana gigita ki. Tunda baki da hankalin da in an ce ki daina za ki daina, to sai abin nan kawai cewa za ka yi wa matarka, in kika yadda kika yi abu kaza za ki gani, ki je ki gani, za ki gani. Ka ɓata rai, za ta ce ban san me zai mun ba, baban ummi in ya faɗa haka akwai matsala. To sai ya fi gigitawa, amma ka ce wai wai a maimakon auren ki ta yi za ta yi. Idan ka zo ɗin ka ga ta yi abin za ta gani, sai da kika yi wannan abin ko Allah shirye ki, shikenan ai ta gani ko bata gani ba, ya mata addu'a ya fi ya zage ta. Allah shirye ki, Allah ya sulhi halaki, Allah shirye halinki, Allah sa kuna ganewa. Wannan take cewa assalamu alaikum, da fatan malam ya tashi lafiya, Allah ya sa albarka a rayuwa. Malam dan Allah ni ne nake so a sa ni a addu'a, ni da mahaifina an shiga tsakanina da mahaifina da mahaifinmu, ya dukkona ta raba ni da babana, ko a waya baya ɗagawa in na kira shi, yanzu kusan shekara 2 kenan. Malam ina cikin damuwa sosai, har ya kai da ina da hawan jini saboda babana baya kula ni. Na rasa yadda zan yi, a taya ni da addu'a. Na goyon ya dukko an riga ki zuwa, an riga ki haihuwa, kuma ki ce za ki raba 'ya'ya da iyayensu, ba daidai ba ne. Nifaƙa ce wannan da munafurci. Allah baki ikon gyarawa. Muna mata addu'a Allah daidaita ta tsakaninta da iyayenta. Akwai wani kes da aka kamo a garin nan shekarun baya, na yi ƙoƙari na kira uban mun zauna da shi, kuma ina fatan ba wannan ne aka daɗa dawo da shi ba. Amma in ba shi ba ne, in baban yana nan garin, to ki zo ki same ni a gaya min waye baban, sai in kira shi, sai a ba shi haƙuri ya ci gaba da mu'amala da ke. Wancan dai na san mun kashe matsalar, an dawo an sulhunta, ta ba shi haƙuri ya ci gaba da kula ta. Amma in wani ne daban sabo, to in kuma wannan ne, to baki da kirki, kin sake komawa halin naki kenan. Sannan kuma 'ya'yan ba ku da kirki. Yanzu akwai wanda take gaba da yadikwanta, akwai wanda ba ta gaida yadikwanta, akwai wanda take faɗa da yadikwanta matan babanta. Yaya za a yi ta so ki ta ƙaunace ki? Ki gyara hali, Allah ya gyara mana. Da haka muna fatan Allah ya daidaita ta, kuma wannan hawan jini da ya same ta Allah ya kwantar mata da shi. In Allah ya sa da zan nemi uban, in dai a nan garin ne zan kira shi, kuma za a samu sulhu da yardar Allah. Malam da fatan ka tashi lafiya, Allah ya sa haka, amin. Ina maka fatan alkhairi malam.
Malam, yau sama da shekara 20 ina tare da mijina, amma baya saya min kayan kwalliya. To, ke kuma yau ana neman masara, ke ta kayan kwalliya kike? Shekara 20 baya saya min kayan kwalliya da kayan ƙamshi. To, amma yana saya min kayan abinci, ni kuma ina da buƙata malam. Da na ga baya yi, in ya ajiye 'yan kuɗinsa kawai sai na lallaba na ɗauka na biya bukatuna da kuɗin. Malam kuma to, kun ji laifin farko? Sai ta ce malam kuma mutum ne mai neman mata, ma'ana mijin nasa yana neman mata, yana iya bawa mace ko nawa ne, amma ni matarsa ta aure baya mun. Malam, dan Allah a yi wa mazajenmu faɗa su dinga sauke nauyin da yake kansu. To zan masa faɗa insha Allah, ki turo mun shi tafsirin dare yau. Malam, ka ajiye mu wannan tambayar, za mu karanta ta a tafsirin dare. To yanzu wannan mata ɓarauniya ce ko dai gaskiya da gaskiya ta yi? Tana da uzuri ko? To ai yanzu kin sani ba mu sani ba gaskiya ta faɗa ko ba gaskiya ba ne. To yanzu matar da ta shekara 20 miji baya sai mata hoda da kayan ƙanshi da kaza, ta yi haƙuri, yanzu ta fara naɗa kenan. To abin da ya zo a shari'a, kamar yadda aka yi bayani a hadisi, wata mata, matar Abu Sufyan, ta kawo ƙaran mijinta wajen Annabi cewa inna Abu Sufyan rajulun shahih ma yu'tini ma yakfini wa yakfi baniya. Mijina Abu Sufyan mutum ne mai rowa, baya bani abin da yake isa na ya ishi 'ya'yana, kuma yana da iko. Ta ce ya Rasulullahi, ina da laifi idan na ɗauka a cikin dukiyarsa na biya bukatata? Manzo Allah ya ce khudhi, ki ɗauka daga dukiyarsa bil ma'ruf, iya abin da zai ishe ki daidai gwargwado. An yi bayani cewa mijinta baya mata abin da ya kamata yi mata, amma kuma Annabi ya ce ta ɗauka daidai gwargwado. Da haka a cikin kuɗinsa, in kika ɗauki kuɗin hoda, kika ɗauki kuɗin man shafawa, kuɗin lalle, a yi haƙuri. Ai ku matsalar ku yanzu mai ku kira Allah sai ku yi ihu. Ina 'yan hizba ba akwai masu Allah Allah ya sawaƙe. Yanzu in mutuwa ce ma ta zo da wu za a ƙarisa kenan. Allah hoino. To joɗa joɗa kalas, joɗe joɗe. Yanzu wannan matar kun ga ta kawo kuka ko? Cewa baya mata, kuma abu mai ciwo yana yi wa wasu mata a waje. Don haka ba laifi ba ne in kin ɗauka abin da zai ishe ki na biyan buƙatar ki a cikin dukiyar mijinki, amma kar ya wuce gona da iri. Kada a shiga adashe da kuɗin miji, ya zama sata. Kuma ba zai yi mace ta rayu babu abin ɗan shafe-shafe da makale-makale ba. Idan ya zo ya ji jikinki yana wari ba turare, gudunki zai wallahi. Idan ya zo ya ga kanki ba kitso, kyamarki zai. Idan ya zo ya ji ɗakinki yana warin jego ba turaren wuta, gudunki zai yi. Da haka in kin ɗauka a cikin kuɗinsa kika yi amfani da shi, wannan ba laifi ba ne. Amma wannan fatawar banda mata na a ciki. Wata rana na yi wannan fatawar, wasu cikin iyali na suka ce to alhamdulillahi, ashe abin haka yake. Na ce to ba ke a cikin fatawar nan, na zare ki. Amma hakikanin gaskiya, dan mace ta ɗauki wani abu a aljihun mijinta ta sayi abin da zai mata amfani na gida, wannan ba sata ba ne. Wani namiji ya bugo waya yana ta faɗa, wannan wani irin karatu ne wannan, ana koya wa matan mutane sata. A'a, tun da kai ba a ce maka ɓarawo ba, Ka ɗauko 'yar mutane baka kula da ita, ai bai kamata ta ɗauki abin da za ta yi man shafawa, turaren da za ta sa ma ka ji ƙanshi a jikinka, ka ce wai ta ma sata ba. In ta ɗauka ta yi adashi ne ta yi sata, in ta je ta biya buƙatar wasu ne ta yi sata. Don haka ina miki jaje da Allah ya jarabe ki da wannan miji, kuma ki masa addu'a Allah ya ganar da shi ya daina neman mata. Tambaya ta ƙarshe ta ce, da Allah ina neman a taimaka min da addu'a ga 'yan uwa ɗalibai da malam. Ta ce ta haihu kusan wata 2 tana ta fama da ciwon mama, har yanzu bai yi sauƙi ba. Maganin asibiti da na gargajiya duk tana yi, amma har yanzu tana fama da wannan ciwo. To ki dai daɗa neman magani, don in yayi yawa Allah kiyaye kai ya zama miki kansa, Allah kiyaye. Amma na san maganin ciwon mama da yawa na gargajiya ya fi aiki. Ban sani ba haihuwar ki ta farko ne ko haihuwar ki ta biyu ne, to ba sani ba. In haihuwar farko ne to maganin bai dace da ke ba, a daɗa neman magani. Maganin gargajiyan nan da kuna wasa da shi yana da amfani. Akwai abin da iyaye da kakanni tuntuni sun gano shi. Yanzu akwai maganin ciwon maman da tana haihuwa tana shayarwa tana sha, tana shayarwa tana sha. Akwai wanda kuma da ta yaye yaro, tana yaye yaro za ta fara shansa, sai ta yi kwana 3 tana sha. To za ga nonon ya tsaya daidai gwargwado, ba zai zo ya ta mata ciwo ko har ya kai ma ga miji ya kyamace ka ba. So ya kamata ku dage da neman wannan magani, yana da amfani gaskiya. Allah ya baki lafiya, kuma da Allah mu mata addu'a Allah ya yaye mata. Allah ka yaye mata, Allah ka yaye mata. Zan tambayi wasu cikin ɗalibai na da suke da magunguna irin na Islamic chemist na gargajiya, in ban manta ba in suna da shi, ko daga Kano ne sai a sa a tawo miki da shi insha Allah. Allah ba da lafiya. Karfa wata gobe ita ma ta ce tana layi. Yawwa, na san halin ku ne ai. To wannan gobe insha Allah sai ka bani in amsa ta. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Muna muku addu'a Allah ya ƙara lafiya, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu abin da za mu ci, ya ba mu abin da za mu sha, Allah ya kwantar mana da hankalinmu. Ubangiji karɓi azuminmu, Allah Ubangiji ka ji kan iyayenmu, Allah ka ba mu nisan kwana da za mu bauta maka. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin واحمي عودة الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.